Mursalin sayyidina wa rasulina wa habibina Muhammad. Idan sauti baya yi sai a baya fita da kyau, sai a mun magana da Allah. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin sayyidina wa rasulina wa habibina Muhammad. Wa inna asdaqal hadisi kitabullah, wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, wa sharral umuri muhdathatuha, fa inna kulla muhdathatin bid'a, wa kulla bid'atin dalalah, wa kulla dalalatin marjuha ila an-nar, a'adana Allah wa ajarna minan nar. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka, ba don komi ba sai don wato faɗakar da juna akan wato ibtila'i da musiba da muka samu, wato na ɗaya daga cikin wasu yara 'yan social media da ya zagi annabi a cikin waɗannan wato kwanaki. Wasu sun fara kira, ɗan yi haƙuri, zan buɗe kiran, amma sai mun ɗan yi muƙaddima, a yi haƙuri, wasu sun fara shigowa. Na'am, wanda ya faɗi maganganu wato na ɓatanci akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda ɗazun nan da yamma za a ga na ɗan yi guntun ta'aliki. Subhanallah, da Allah masu kira ku yi haƙuri, za mu buɗe tukunna, ba a buɗe ba. Na wato na ɗan yi guntun taliki a kan shi wannan bidiyon wannan yaro da ya yi ɓatanci wa annabi, da ke cewa shi ya janya maganansa kaza da kaza. Zan ɗan ƙara maimaita shi a gurguje. Ɗazu lokacin da na sa kusan an ɗan samu matsalan sound, kusan muryan ya ɗan yayyanke, kuma a lokacin ina sauri zan tafi wato masallaci. So za mu ƙara maimaita muryan shi yanzu mu ji inda ke cewa wai ya janye wannan magana. To shine muka ce idan ya ce ya janye wannan maganan, meye matsayinta a shari'a? Shin idan mutum ya zagi annabin ya ce ya janye, khalas, shikenan ya ci bagas, ko kuma akwai hukunci da shari'a ta tanada masa? Wanda akan wannan za mu tattauna, kuma za mu buɗe namban kira wato mu ji ra'ayin yan uwa. Amma gabanin mu je nan, bari mu ɗan sa muryan shi a takaicen takaitawa. Wanda dai maganan da ya faɗa kan annabi mashhuri ya ce, wanda ya ce annabi shine mafi ƙasa, wato ƙasan bayi, wato shine a ƙasa. To bari mu sa maganansa ta tuba.
Cewa na janye wannan magana, wannan kalmar na kalma tana nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi suna ganin yayi ƙasa, ni kuma in tsaya ina kare kaina wajen wai ni in zamo ni ne ke da gaskiya ba, da duk gaskiyan da ke gare ni, da duk abin da dan faɗi wanda yake shine daidai ko ba daidai ba, to ina karɓan wannan kalmar cewa na janye wannan magana. Wannan kalmar na janye, da duk wanda yake ganin ya yadda, to na janye wannan kalmar ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallama huwa al-a'azzu wa huwa al-akram wa huwa al-ajwad.
Na'am, wannan maganan wato maganan shi ne da ke faɗa akan cewa ya janye wannan maganan, kuma babban abin da ya sa janye shi ne karan tsayin da matasa suka tsaya suka ringa yi masa, ana fito da munin kalman da girmanta, wanda akwai karatu na Malam Bashir Argungu ɗazu da ya yi, ya ƙara fashin baki akan wannan kalman da muninta da ƙazantanta a dangana wa wani ma mutumin kirki ba annabi ba. Sannan akwai Malam Jamil shi ma jiya daga Bauchi ya yi ƙarin bayani a kai. To garan irin wannan karatukan da ake shi ne ya fito yake wannan zancen wai ya janye. To shin idan mutum ya zagi annabi, idan ya fito ce ya janye, a shari'ar musulunci shi kenan? Malaman musulunci fatoyin da suka bayar shine idan mutum ya abin nan ya zagi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, farkon za a duba shi waye. Na farko, idan shi wanda ya yi wannan zagin wato kafiri ne, sai ya ce ya musulunta, ya tuba, ya kankan da kansa, to wannan shari'a wato za a ƙyale shi, tuban da ya ta goge wannan zunubinsa. Suna kawo misali da Ka'ab, ire-iren wato su Ka'ab bin Zuhair bin Abi Sulma. Shi wannan Ka'ab ya zagi annabi, ya ci mutuncin annabi, annabi ya ce duk inda gan shi a kashe shi. Bayan ya shiga halin kaka na kayi, daga baya ya zo ya tuba, har ma ya karanta wannan waƙa a gaban annabi, annabi ya masa kyauta: ba na su'adu fa qalbi al-yawma matbulu mutayyamun ithraha lam yufda makbulu wa ma su'adu ghadat al-bayn idh rahalat illa aghannu ghadid at-tarfi makhulu.
Tajlu awarid dhi zalmin idha ibtasamat ka'annahu manhalun birrahi ma'lulu. Har da ke cewa inna rasula la sayfun yustaba'u bihi muhannadun min suyufillahi maslulu mahadan hadaka alladhi a'taka nafilatal furqani fiha mawa'idun wa tafsilu la ta'khudhanni bi aqwali alwishati wa lam udhnib wa in katharat fiha alaqawil. Da ire-irensa da kuma wato Abu Sufyan bin al-Harith, shi ma ya ci mutuncin Annabi, amma daga baya kamar yadda zuwa cikin Mustadrakul Hakim, wato ya nemi gafara, Annabi kuma ya karɓe shi ya yafe masa. So suka ce idan kafiri ne ya zagi Annabi ko ya munana ladabi ya bakanta wa Annabi, idan ya musulunta wannan musuluntan ta goge abin nan. Amma idan musulmi ne fa, wato kisa, ko ya tuba, wannan tuban tsakaninsa da Allah ta yi ta amfane shi a can lahira. Amma a nan gidan duniya wato kisa ne hukuncinsa a gurin wato a shari'ance. Shi ma suna buga misali da wannan kissan Ibnu Khatal. Ibnu Khatal da ya musulunta yana musulmi, amma daga baya ya sake musuluncin, ya ma zagi Annabi, ya ci mutuncin Annabi. Ranan fatahu Makka manzo Allah yana cewa man dakala darahu fa huwa amin wa man dakala dara Abi Sufyana fa huwa amin. Wanda ya shiga gidansa amintacce ne, kar a taba shi. Wanda ya shiga gidan Abu Sufyan kar a taba shi. Ka wanda ya shiga harami, wato masallaci, wanda ya shiga ɗakin Ka'aba kar a taba shi. A wannan lokaci annabin Allah subhanahu wato sai aka zo ake ce masa, hadisin Ibnu Abbas yana cikin Bukhari Muslim, aka ce masa inna ibana Khatal muta'allaqun bi astaril Kaaba. Ga fa Ibnu Khatal ya ci kwikwiye bangon ɗaki, wato kyallan ɗakin Kaaba. Manzo Allah ce ku kashe shi. Me yasa? Saboda da shi musulmi ne, ya musulunta ya ridda, ya zo ya faɗi wannan maganganun. Da haka shi wannan yaro da ya zagi Annabi, Imamu Dusi Nasir Ado Musa, muna kira zuwa ga gwamnatin Bauchi da shugaba na shari'a Malam Mustapha Baba Ilela su gaggauta ɗaukan doka a hannun akan wannan yaron, su gaggauta hukunta shi. Manzo Allah ya shige wasa, manzo Allah mutuncin shi ba bagas ba ne. In haka ne kowane ɗan iska ya zo ya zagi Annabi, sai ya zo ya faɗa abin da ya ga dama, daga baya ya ce ya tuba. Da haka muna kira lallai lallai cewa wai ya tuba ya janye, wannan ba halli ba ne, lallai a hukunta shi. Malam Mustapha Baba Ilela, kwamishina na shari'a, ɗaukin aikin da ka ɗauko babban aiki ka ɗauka. Don haka gashi nan a cikin garin Bauchi ya yi suwul adab, ya zagi Annabi, ya zo yana ƙoƙarin cewa ya janye. To idan shi ya janye, shari'a kuma dole ta yi aiki a kansa. Da haka muna kira lallai lallai doka ta yi aiki a kansa. Ba za mu tsawaita ba, za mu buɗe namban kira mu ji wato daga 'yan uwa. Akwai wanda sun da sun fara kira, yanzu muka buɗe insha Allah. Idan akwai wanda ya kasance yana da tsokaci ko yana da tambaya, namban da take kai wannan ita ce namban wato kira. Sannan za mu kara ta a gurin comment idan abin nan. Na'am, za mu ɗauki kola na farko. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Da wa muke tare?
Abdurra'uf Muhammad Jikar daga Ghana, dan jihar Bauchi, dan asalin jihar Bauchi, Bauchi Local Government.
Masha Allah, barka da dan uwa.
To abin da zan ce a kamar mun gode wa Allah subhanahu wataala, kuma muna cikin bakin ciki game da wannan yaro. Dama sun jima suna rashin kunya. Kuma kamar Allah ne ya ɗauki, Allah ne ya saka ma Dr.
Gaskiya ne.
Idris Abdulaziz. A cikin kankanin lokaci Allah ya saka masa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda Dr. Idris Abdulaziz ya zo yana kare, yana kaɗaita Allah. Ya suka ce ya zagi manzon Allah.
Gaskiya ne.
Akan ko da ya faɗa ko
Alhalin kalman ko din ma bai faɗi.
Amma yana
Kalman ko din ma ƙarya ne, bai faɗe ta ba. Suka lakkana suka faɗa su.
To aha, suka da yayi yaɗawa yan ɗarikun Najeriya aka ta yayi yaɗawa ya zagi manzo Allah. To gashi wanda ya ce kankani kankani kankani
Kankani mafi ƙasa.
Ko baka taɓa ji a masa kankani.
Gaskiya ne.
Saboda haka mu abin da muke faɗa shine mu ɗan jihar Bauchi ne, kuma muna gani duk da muna gane, amma abin da amma na adalci gaskiya, ai adalci.
Gaskiya ne.
Lokacin shari'a commission takardu suke ta rubutawa.
Gaskiya ne.
Saboda haka ya kamata shi ma ya rubuta.
Sosai ma, ƙwarai da gaske. Wannan haka ne.
A rubuta, kowane ɗan jiha yana da hakki. Saboda haka mu ba mu yafe ba, duk tuban da ya ba mu yadda A zo a rubuta takarda.
Ba mu yadda ba. Gaskiya ne.
Ba mu yadda ba, mu yan jihar Bauchi ne, a rubuta takarda.
Gaskiya ne.
Muna maka fatan alheri kuma.
Allah ya saka da alkhairi.
Malaman
Amin ya rab.
Jazakallahu khairan, jazakumullahu khairan. Na'am, wannan dan uwa abin da ya faɗa gaskiya ne. Mu yan jihan Bauchi ne, ba mu yadda ba, ba mu yadda ba. Ko da ya ce ya tuba, a fito a hukunta shi. Ko da ya ce ya tuba, a fito a hukunta shi. Hakki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya cika, ya shige wasa. Ba abun wasa ba ne Annabi, ba abun wasa ba ne. Ka fito ka damɓara masa mummunan kalamai, a fito ana magana a kai, ka ce ka tuba ka janye, babu wannan magana. Namba dai da muka sa ta ita ce ta kira, kuma muna maimaita ta a comment section idan akwai mai ta'aliki. Na za mu ɗauki kolan mu na biyu. Salamu alaikum wa rahmatullah. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke tare?
Malam, ana magana da Kamal bin Hamza.
Masha Allah, Malam Kamal, barka dai.
Barka dai malam, ina miƙo gaisuwa na gare ka.
Masha Allah, jazakumullahu khairan.
Kuma fatan.
Jayyid. Masha Allah.
Yawa malam, game da wannan qadiyar wanda ta taso.
Na'am.
Ni ina da jama kan ban yarda ce kan cewar ya tuban ba.
Okay, to masha Allah, me yasa ka faɗa haka?
Yawwa, saboda a yanayin yanda yi magana.
Na'am.
Har yanzu a cikin yana jin cewar yana da gaskiya, domin akwai maganar kalmar da izo yi amfani da ita. Ya ce kai ko da ma a ce ni ne nake da gaskiya. Ni mun yadda faɗi annabi mai sama.
Haka ne, to amma dama dan uwa, ai dama ba ko da yaushe mai laifi dama yake yadda shi mai laifi ba ne. Dan wuta ma lokacin da zai shiga, dan wuta ma lokacin da zai shiga sai yayi wannan musun, sai yayi wannan taurin kai.
Na'am. Sannan kuma dalili na biyu malam.
Na'am.
Kamar yadda aje ya ɗauko littafi, wai ya ɗauko alfiya.
Na'am.
Ita zai kare maganarsa da iya ba laifi yayi ba.
Na'am.
To kaga duk wannan da ne bayar da uzuri da ya wafa ya wafa, kuma ya ga babu wata hanya da zai biya kuɓuta ya iya kare kansa.
Shine fito wannan man.
Waɗannan su kuma masu waɗannan makiran da shirya masa. Da ko wata manufa ƙasa haka, domin na ga shi kanshi Sarki Zaki har yayi comment akan abin da ya faru, suna jinjina masa, wai sun yaba da yanayin da ya karɓi kuskurensa, ya ba da menene, yayi kaza dai kaza yayi kaza. Akwai manufar da suke so wannan.
Gaskiya ne.
Za su ce shi ne ya ɗauki laifi, shi kuma da ya ɗauki laifi ba, ko kuma ka ji ana kamba ma shi ana yaban, alhalin kuma cikin su babu wanda ya iya buɗar baki ya iya tauna maganar da ya faɗa.
Gaskiya ne.
Shi kuma bayan ya iya kare kansa.
A yanzu dan uwa, duk wanda ya fito yi magana a kai ya nuna shi munafiki ne. Me yasa tun da ba su fito sun nuna kuskuren ba? Ok, yanzu sun gane yayi kuskure, amma kuma abin yabo ne a yabe shi tun da ya sauka kan kuskura. Amma da me yasa duka suka yi shiru ga baki ɗaya, ba wani munafiki da ya ce ko kala? Me yasa? Kuma hakkin manzon Allah haka kawai, hakkin manzon Allah wasa ne? Ka zo ka faɗa wa annabi magana, ka zo ka ce ka janye ka tuba? A annabi ba abin wasa ba ne.
Wallahi malam, ina mai tabbatar da za su yi haka saboda ba su tsoron Allah ko kaɗan, ba sa tsoron Allah. Sai ka ji wani wanda ya fito ya yabe shi.
Gaskiya ne.
Ɗaukar wani abu na ɗaya.
Gaskiya.
Wata siga ce wacce suke su kulle da ita da al'amarin ya koma wani iri.
Insha Allah, insha Allah ba za su ci nasara ba, kuma insha Allah sai an hukunta shi bi iznillah, sai hukunci ya hau kanshi. Allah ya saka da alkhairi.
Yanzu maganar da Amin. Abin da nake nema kawai dama sai ya san wani tunna ya ce shi ne kayan a cikin bayan Allah, ya faɗi suwaye manya.
Shine ƙwarai da gaske.
Kuma magabacin.
Ai wato ka gane dan uwa, akwai tambayoyi billa adadin da ba zai iya amsawa ba ne akan wannan maganar da ya faɗa, da ya ce annabi shine bawa mafi ƙasa, mafi ƙasa. Wala akwai tambayoyin da in an titsiye shi ba zai iya amsa ba, zai ba da amsa ba. Ko ba shi ba, har malamansa akwai tambayoyin da in an musu akan wannan magana wala ba za su taɓa iya bayarwa ba. Allah ya rufa mana asiri. Jazakallahu khair. Masu kira suna ta shigowa, dan uwa za mu sauke ka haka. Jazakallahu khairan, Allah ya saka. Na'am. Salamu alaikum wa rahmatullah. To da wa muke tare?
A Sheikh Albani, barka da warhaka.
Kamar Malam Yusuf, barka da Malam Yusuf.
Kuna tare da almajirin ku Yusuf Isaac daga Kano.
Masha Allah, barka da shigowa Malam Yusuf.
Da fatan kana lafiya.
Insha Allah, alhamdulillah, muna ta bibiya, Allah saka da alheri.
Amin ya rab, amin ya rab.
Allah kuma ya ƙara muku ƙwarin gwiwa.
Amin ya rab, amin ya rab.
Allah kuma ya amsa abin da ake su kuma wayannan masu wannan abubuwa, Allah shirye su, masu shirya ne.
Amin ya rab, amin ya rab.
Dan kowa Allah mana maganin su.
Amin ya rab, amin, amin.
Wannan shi ne, fatan alheri.
Jazakumullahu khairan, shukran. Na'am, shukran. Na'am. Malam Yusuf, fatan alkhairi ne. Akwai wani dan uwa yana kira, na je ɗauka kuma sai na katse shi, sai ya ƙara abin nan. To wannan dai shine kamar yadda muka faɗa. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Musa, ina kira daga ƙasan Faransa.
Masha Allah, barka dai Malam Musa.
Masha Allah, Malam Attanshawi, ina maka fatan alheri.
Masha Allah, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah, muna roƙon Allah kuma ya tsare mana ku insha Allah.
Amin ya rab, amin ya rab.
Malam Attanshawi, ni a wannan kadiyar nan na shi Nasir Ado Musa.
Na'am.
Wanda ya yi sakin baki ga annabi wanda ba taɓa yin shi ba.
Gaskiya ne.
Malam Attanshawi ya fito ya ci mutuncin annabi.
Gaskiya ne.
Da aka fito aka yi masa magana. Shi ya fito yana son ya kare kansa bayan ya san ya ci mutuncin annabi, shi ya fito yana so ya kare kansa.
Gaskiya ne.
Ya cewa ahlus sunna sun tashi sun tashi za su kare martaban manzon Allah ta ko'ina.
Sallallahu, gaskiya ne.
Shi ya dawo kuma ya ce wai ya janye, ya tuba. To wallahi ƙarya yake yi.
Gaskiya ne, ƙarya yake kwari, gaskiya ne.
Mala, ƙarya yake yi saboda domin yanzu an yi ca a kanka da ai ka
Da har yana kare kanshi, da har yana ƙoƙarin kare kanshi, gaskiya ne.
Eh, yanzu da yaga an buɗe masa wuta, ya ce ya tuba. Wallahi wannan tuban babu.
Babu.
Mala Attanshawi, hukuma dole za ta kama shi ta sare kansa.
Gaskiya ne, dole ya fuskanci hukunci.
Dole za a kama shi.
Sosai ma.
A sare kansa, wallahi shine hukunci.
Sosai ma, gaskiya ne.
Shine hukunci, wallahi shine hukunci.
Gaskiya
Domin da mutum da wannan mai son annabi ne, wallahi da lokacin da aka fito aka nuna maka kuskuren ka, a nan take in ka fito zaka nemi ka ce ka yi kuskure, nan za a ji ka.
Gaskiya ne.
Ka fito ka yanzu sai ka an ma ca, sai ka ce ka fito, wannan tuban ba ta yiwu ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka, gaskiya ne.
Gwamnati ta ɗauki mataki.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wallahi.
Allah ya saka da alkhairi.
Muna muku fatan alheri da wannan gudunmawar da kuke kawo ma
Jazakumullahu khair, jazakumullahu khairan.
Kuma muna jinjina ma Dr. Idris akan wannan jihadi na tauhidi a kaɗai ta Allah shi kaɗai.
Gaskiya ne.
Muna jinjina masa kuma wallahi Allah ya kare shi, Allah ya kare shi da zamiya, Allah ya kare shi makiya
Gaskiya. Amin ya rab, amin ya rab. Amin ya rab. Jazakumullahu khair.
Fatan alheri.
Jazakumullahu khair. Wa alaikum assalam. Za mu ɗauki mai kira na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da wa muke tare? Barka dai dan uwa, da wa muke tare?
Ana tare Ibrahim Sabi mai mubiya.
Ok, barka dai Malam Ibrahim.
Barka da ya ƙoƙari malam.
Alhamdulillah, lafiya kalau.
Allah sanya alheri, Allah taimaka, Allah ƙara gaskiya gaskiya ce malam.
Amin ya Amin.
Al'amari da Ubangiji ko Allah godiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Dama Allah ya faɗa ya ce sharri da makirci baya faɗawa kan kowa sai mai shi. Gaskiya ne.
Wannan gaskiya ne, kuma ga mun ga zahiri ga yaran, wallahi tallahi.
Gaskiya ne.
Kaga shekaran jiya dan uwa na Abu Bakar ya yi ainihin shiri, na kiraye shi. Na kiraye sai na ce mai, to menene hukuncin mutumin da ainihin ya ainihin wannan yi magana cewa manzon sallam ya yi ce manzon sallam kan kane ne, me ya hukunci ne? Wai sai ya ce a shi ai bai ji wannan magana ba. Na ce a zai yiwu abu ya gama duniya ka ce baka ji ba.
Gaskiya ne.
Muna magana, muna magana, kawai sai ai na kai waya ce ai na kai shi.
Eh.
Ai na kashe waya.
Haka ne, dama bare saurare ka ba.
Allah saka muku da alheri.
Amin ya rab, amin ya rab.
Dan gaskiya mutane suna gane kuma mutane sun gane.
Masha Allah.
Wallahi tallahi dan zo mutane suna ganewa.
To alhamdulillah, haka muke so.
Allah ya saka da alkhairi. Jazakallahu khairan. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ba mu jin muryanka kwata kwata. Assalamu alaikum. Wa alaikum Da wa muke tare?
assalam wa rahmatullah. Lafiya.
Alhamdulillah, lafiya kalau. Da wa muke tare?
Muhammad Sagir daga Bauchi.
Ok, masha Allah, barka dai Malam Muhammad.
Yawwa, na ce malam, to mu mun so mu gane wannan abin siyasa ne ya bayyana a ciki ne ko ba siyasa ba ne? Mun ga shi ba a turo masa takardar komi ba, malam.
Shine ai shi yasa muka ce muna nan muna jira Malam Mustapha Baba Ilela, kwamishina na shari'a Bauchi, muna nan muna dako da duk wani mai hukunci a hannunsa. Yawwa, in sun shafaffu da mai ne sun fi ƙarfin doka kuma, to shikenan. Gaskiya ne.
Yawwa, mu ba mu yadda da wannan janye wanda yin ba, ya je janya gaban hukuma.
Ba ma ai ko ya janye an hukunta shi, annabi ba abun wasa ba ne. A je ma a ce ya janye, amma sai an hukunta shi.
Yawwa.
Annabi ba abun wasa ba ne. Amin ya rab. Amin, amin.
Allah ya ƙara malaman sunna.
Amin ya rab, jazakallahu khairan. Za mu ɗauki kola na gaba. Jazakallahu khairan. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah. Malam, barka da.
Barka dai, da wa muke tare?
Sunana Hashir Mikael Muhammad.
To barka dai dan uwa. Barka dai.
Malam, barka da ƙoƙari, barka da warhaka.
Ka san abukan abin da muke tattaunawa ko tattaunawa kan tuban Nasiru akan zagi da yawa annabi.
Kan wancan ƙasar sabar ta dan gidan A Nasiru.
Ado Musa yayi. Na'am.
Madara. Mala, ai shi sa aka ce in zaka gina ramin ba sai ka gina shi daidai.
Gaskiya ne.
Wurin ka gaskiya.
Gaskiya ne.
Iya yin su duk yadda za su ga sun rubuta malam ko sun zuga gwamnati ko sun tada tarzoma, abin da ke yi wa.
Kwarai da gaske, duk sun yi, Allah bai ba su nasara ba.
Da yake faruwa da garin shi yana nuna shi ne masoyin manzo Allah, shi ne wai yanzu kuma ga shi kuma tafka tafkar da ya zo ya tafka.
Ta faɗa kan shi.
Ya zo ya rasa yadda.
Gaskiya ne sosai ma.
To wallahi a yanzu minti 3 da ya dora maganar a shafinsa yana maganar janye maganar, na saurare ta kudu. Wallahi malam, ka ga yanayin sa da maganganun da yake yi.
Eh.
Babu saluda a cikin lamarin sa, a hakan nuna wa yake shi ne yake da gaskiya.
Eh, haka ne, haka ne sosai ma.
A hakan abin da yake nuna shi ne da gaskiya a abin da yake yi.
Eh, Allah sarki.
To mu ma muna nan muna ta bibiya, muna ta addu'a. Shi sa in zaka gina ramin guda.
Gaskiya ne.
Ya bibiya kullum burin su girgirgir malam, kullum burin su kenan.
Gaskiya ne.
Suke magana a kansa.
Gaskiya ne.
Da ido a kansu dole sai an ci mutunci.
Haka ne.
Yanzu gashi dai abin da ya kare a kansu.
Wallahi haka ne.
Ɗauko sabon Magance wannan matsala.
Ai shi Allah bai zalunci. Allah bai zalunci. Allah bai zalunci.
Ka kalli manzon Allah ka kira shi ka ce mar dan kankani.
Dan kankani, dan kankanin ba ma'ana mafi kasa, mafi kankanta.
Kaskanci wallahi.
To waye babba? Waye babban a cikin bayan Allah?
Kwatanta shi da haka.
Kwarai da gaske sosai ma.
Wallahi ya fi ƙarfin kwatanta shi da haka. Allah ya saka da alkhairi ma, Allah ya saka da alkhairi. Duk abin da ake muna bibiya. Kwarai da gaske kuma muna ganewa duk abin da ake, mu ma muna da hankali, ba wai muke ba.
Gaskiya ne.
Muna kallon su malam wallahi.
Gaskiya ne.
Allah ya saka da alkhairi.
Jazakallahu khairan. Za mu ɗauki mai kira na gaba. Jazakallahu khairan. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da wa muke tare?
Na malam, ina wuni, na gajiya. Rabiu ne da ƙasar Faransa.
Ok, Malam Rabiu, barka dai.
Na malam, ina wuni, ina Lafiya, ya karatu?
Lafiya kawai. Wallahi alhamdulillah, ya ayyuka kuma?
Alhamdulillah wallahi malam, sannu da ƙoƙari.
Masha Allah, masha Amin ya rab, amin ya rab.
Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka muku da Gaskiya wannan karatuttuka wallahi alhamdulillah, alhamdulillah.
Amin ya rab, ya rab. Masha Allah.
Wato a malam, wannan abu ne wanda ya kamata kowa, wannan wato babban karatu ne wanda ya kamata kowa ya fahimci cewa fa sharri idan mutum ya kulla shi, to tabbas ya kulla shi daidai da shi.
Gaskiya ne.
Saboda idan ya je kaman ƙwallo ce daman, ka buga ta bango ta dawo maka.
Gaskiya ne wannan. Wannan haka yake.
Yawwa. Yanzu ka duba wannan bawan Allah shine mutum na farko wanda ya ɗauki karatun dakta ya canza.
ya gutsire Ya haka ne.
Ya kai can wani guri aka rinka yama ɗiɗi da shi, duniya ta hautsi ne. Akan waƙar wani ɗan iska mara mutunci.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Duniya ta hautsi ne har ya sa wannan mawaƙi wai yake da bakin magana.
Wai har yana iya kare kanshi ya shigo abin da manyan malamai ne suke magana a kai.
Haka ne.
To har yana kare kanshi yana wani jini da kai.
Haka ne sosai ma.
Suna ziga shi. To yanzu ga abin yadda ya koma.
Gaskiya ne.
Dakta ya faɗi a magana karatu da kyau, kowa ya sai mai tun ƙwaƙwalwa.
Kowa karatu Gararau ya fita wallahi.
Suka canza mishi magana, abin da ya faɗa ya ce za su canja, kuma suka canza ɗin.
Sosai ma.
Ikon Allah, ta gama yawo maganan nan duk duniya ba inda bata shiga ba.
Ba inda bata je ba, gaskiya ne.
Da ta tashi dawowa sai ta dawo kan shi tsakiya, sai ta murkushe shi.
Wallahi haka ne sosai ma, ƙwarai da gaske.
Yanzu ya fito ya ce ya tuba ya janye. To amma abin fa inda za a duba, wai daga ina magana ta fito ne ma malam? Waƙar wa ya ɗauko ya wannan maganar ya fassara?
Wakan Inyasi, amma kuma shi fassarar da ya ma tafi na gurin Inyasin muni. Nan Inyasin tana da muni, amma kuma nashin tafi ma na Inyasin muni.
To yanzu a tsakanin dai magana ke ta Inyasi ba za su taɓa karɓan wani tawili ba. Sun zagi manzon Allah, sun zagi manzon Allah.
Babu. Shine kawai, shine kawai. Kuma dole hukuma ta hukunta shi. Dole.
Dole, dole, dole.
Sosai.
Da shi wannan Baba Impossible na Kano da shi wannan na Bauchi, ya kamata dole su fito su yi magana in suke wa aiki ba.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Muna nan muna bibiyan su.
Alhamdulillah, ya fito ya yi kirari da kanshi, ya zaga.
Gaskiya sosai ma, gaskiya ne.
Yawwa, a cikin addinin musulunci wai mutum ya zagi manzon Allah ya ce ya tuba, shikenan ya sha ruwa?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Inda yana nema yana danganta kanshi da musulunci, ya sha ruwa. In ya sha ruwa to shikenan.
Shikenan ya ƙyale shi. In kuma akwai hukunci to lallai a masa hukunci. Shine gaskiyar magana.
Yawwa, kaji shikenan magana. Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabu, jazakallahu khairan. Za mu ɗauki mai kira na gaba. Jazakallahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke tare?
Ana magana da Isa Abdullahi daga nan kasan Kamaru.
To masha Allah, barka da Malam Isa. Ka ji abin da muke tattaunawa kan zagin da Nasir Ado yi wa Annabi?
Eh, na ji Tattaunawan da ake yi, kuma na ga bidiyon da ya yi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ya fito ya janye kalamansa.
Na'am.
Ce ya tuba.
Na'am.
Eh.
Gaskiya.
Wato a kasan shi lamarin rayuwa daman haka take.
Gaskiya ne.
Akan samu bayin Allah na gari. Akan samu kuma mutanen da suke kasancewa ba bayin Allah ba, munafukai.
Gaskiya ne.
To kaga a ni yanda nake ɗaukan wannan lamari shine ina ɗaukan wannan lamarin da fuska ɗaya, ba na ɗauka da fuska biyu.
Na'am.
Na kasance a cikin munafukai.
Na'am.
To shi dokta ya yi wata magana lokacin da yake sanar da abun da shi wannan malamin ya yi. Dokta ya yi magana, a cikin maganansa dokta ya ce ya ce wai kaskanci, mafi kaskanci, ya ce wai shi wancan malamin ya ce annabi mafi kaskanci. To kuma wancan malamin bai faɗi haka wa annabi ba. Kaga shi ma dokta ya yi wannan subul da baka wa annabi a karo na biyu. Ga wancan wanda ya na farko, ga wannan wanda ya na biyu. To yanzu kuma na ga kuna bidiyo kuna nuna cewa a'a, an yi kaza, an yi kaza.
Yanzu
a Najeriya an saba mutum ya irin wani, a dakata, dakata. An saba a Najeriya mutum ya irin, a'a, dakata.
Ba musu zan yi da kai ba, afwan. A'a, ba musu zan yi da kai ba, tambaya zan ma. A'a.
Kaga ba za ka tambaye, in na gama sai ka tambaye.
A to dan sauke ka ba, a'a, zan sauke ka, ba haka tsarin abun nan muke.
Ka sauke ni.
Ai tambaya zan maka da kace dakta yayi subul da baka wa annabi a can, sai ka kawo mana gun da yayi subul da baka. Ba wai mun zauna mu saurare ka mana wuta ba ne, ba mu da wannan lokacin. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam. Allah shiga fata malam.
Barka dai dan uwa, da wa muke tare?
Muna tare da Salisu Malam Adamu daga Makka.
To barka dai Malam Salisu, da fatan kana lafiya.
To lafiya kalau wallahi, ya hidima, ya ijtihadi.
Alhamdulillah. Ka ji akan abin da muke tattaunawa, zagin da Nasiru yayi wa annabi?
Kwarai na ji.
Na'am.
Naji wallahi. Shi ne ma yanzu dalili na ganin ba na ce to bari na samu na kira.
Masha Allah.
Ubangiji da Allah, wannan kariya da kuke ba wa addinin musulunci da kuma
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ubangiji ya ƙara muku jagora.
Amin ya rab, amin ya rab.
Allah ya ƙara ƙarfafa muku.
Amin, amin, amin ya rab.
Munafiki kuma da wanda yake neman ya watsa kan musulmai a ko ina yake, ubangiji Allah ya tozarta shi.
Amin ya rab, amin ya rab, amin ya rab.
Ubangiji ya tozarta su.
Amin ya rab.
Ta Allah ba ta su ba mun
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Yawwa. Shi kuma wayannan da suke tabatanci suna nema su dangana mana abu nan, wannan kiyayyar magana da suke gaya mana, suna cewa ba ma san annabin nan, maganar nan tana kona mana rai.
Wallahi Allah zai yi hukunci, Allah ya zai yi hukunci.
Ba wani cin mutunci da mutum zai maka
Kamar yadda yake ce kai maki annabi ne, ƙwarai da gaske, ƙarshen cin mutunci kenan.
Ba sa kyautawa.
Kwarai da gaske.
Karshen cin mutunci kenan. Wai cewa ana cewa ana kafirta mutane, ana kafirta mutane, to duk wanda ya ce ba ka san annabi ai Kai kafiri ne.
Ƙarshen cin mutunci. Ya kafirta ka. Kwarai da gaske, ya kafirta ka sosai ma.
Amma sai su ta dangana waccar kalmar, mu suna dangana mana wannan kalmar kuma suna ga daidai ne.
Allah.
Sannan wannan fajirin Ali Nuhu da ya fito ya wannan waƙa. Maganar da ya faɗa ma lokacin da ya zo zai kare kan nasa ta ma humuni akan wacce ya faɗa.
Wallahi tafi, naji tafi, ƙwarai da gaske.
Saboda ya ce kalmar reni ce.
A cewa Allah ko
Kuma ya ce kalmar reni ce kuma ya gaya wa
Ya gaya wa annabi, ƙwarai da gaske. Kuma duk ba su fito sun yi masa magana ba sabiya da munafukai ne, ba annabi ba ne a gaban su.
Suka saka shi.
Sosai ba.
Ba shi ba ne a gaban su.
Kwarai da gaske.
Ubangiji Allah ya kara jagora.
Amin ya rab, jazakallahu khairan.
Allah ya kara jagora. Allah ya Haskaka mana, Allah ya kara nuna mana gaskiya, ba mu ikon mun.
Amin, amin. Amin ya rab. Za mu ɗauki kira na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam, da muke tare?
Ana tare da Yusuf Uba Yusuf daga Bauchi.
Masha Allah, barka da Malam Yusufu.
Yawa, Allah shi gafarta, Allah ƙara ma nisan kwana da kuma
Amin ya rab. Amin ya rab, amin ya rab.
Yawa, wallahi wannan abun mu ba abun da zamu ce sai dai godiya wa Allah.
Alhamdulillah.
Allah ya tabbatar da abun da suka yi sharri wa malam a kansu.
Gaskiya ne, gaskiya ne, alhamdulillah.
Kuma muna ƙara addu'a Allah ya taimaki sauran kuma al'umma musulmai da suke zaluntar da su wurin ɗora su akan mummunan abin da za su jassara bayan su.
Amin ya rab. Amin ya rab.
Su ma su ƙara ganewa su.
Amin ya rab, amin ya rab.
Wallahi to mun gode ma.
Allah ya saka da alkhairi.
Kai Allah ya ƙara muku lafiya.
Amin ya rab.
Nisan kwana.
Jazakallahu khairan. Amin ya rab, jazakallahu khairan, jazakumullahu khairan. Na'am, wannan shine gaskiyar magana. Lallai lallai Malam Mustapha Baba Ilela, mun kashe kunne, mun zuba ido, muna nan jira, muna dako mu ga wani mataki ka ɗauka. Shin ka fara rubuta masa takaddu? Shin ka fara masa sako? Ka fara masa aika? Gwamnatin jihar Bauchi, muna nan muna jiran ki, ke ma muna nan muna jiran ki. Wani mataki kika ɗauka akan wannan da ya zo ya zagi annabi? Kamar yadda muka faɗa, annabi hakkinsa ya wuce wasa. Ka zo ka ci tuwon biskin ka kawai ka zo ka faɗa wa annabi magana, daga baya duniya ta maka ca, ka fito kawai ka ce ai ka janye. Lala, lamarin annabi ya shige wasa. Annabi ba abin wasa ba ne. Numban kiran mu dai ita ce wannan numban da ake abin nan har yanzu, wato ƙofa tana buɗe idan akwai mai ta'aliki ko mai abin nan. Da haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakkinsa ya wuce wasa. Annabi Muhammadu ba abin wasa ba ne. Kuma shi yasa Malam Bahaushe ke cewa ka gargaɗi mai gina ramin mugunta. Wallahi summa billahi, a maganan da dakta ya faɗa, su kansu sun san wallahi bai zagi annabi ba. Na yi imani da Allah, su kansu sun san bai so al'adabu annabi ba. Amma mutanen nan suka haƙa, musamman shi wannan ɗan iskan, a rana haisi bidiyo sau 5 suna ce gwamnati ta ɗauki mataki ko mu ɗauki mataki a hannu, gwamnati ta yi kaza, suna zuga gwamnati. Su Baba Impossible tun daga can Kano, tsohon banza, ya miƙo baki yana abin nan, amma yanzu kaji ya yi shiru. Da yake dama ƙarya ne, annabin ba shine a gabansu ba. Makara haka ya fito yana ta zazzara ido yana cewa annabi ka ce masa ko, alhalin asali kalman dakta ma babu ko a ciki, amma shi ma yanzu ya yi tsit sabila da ba annabi ba ne a gabansa. Irin su maɗatai munafukan banza sun yi shiru sabila da ba annabin ba ne a gabansu. Yan maja da suke cewa ai Annabi Muhammadu kaza kaza, su ma har yanzu ni a cikin yan maja nan ban ji kowa ya ce kala ba. To haka ne dama Allah ce wala yahiqul makru sayyi illa bi ahli. Allah ce baya afkowa, baya sabtowa, baya fadowa mummunan makirci sai akan masu shi. Ka gargaɗi mai gina ramin mugunta. Duk wani abin da ka kulla na sharri, wannan mutumin bayi da shi, To wallahi sai ya faɗo kanka, sai ya faɗo kanka. Maza su muke cewa la yarmi rajulun rajulan bil fusuqi wa la yarmihi bil kufri illa irtaddat alaihi in lam yakun sahibu kadhalik. Mutum ba zai jefi dan uwansa da fasikanci ba, ka ce wani fasiki, ko ka jefe shi da kafirci ka ce wani kafiri, face ya faɗo akan kan wannan dan uwanka bai kasance ba. To ga mai kira na gaba, bari mu abin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka, da wa muke tare?
Barka, sunana Abdullahi.
To barka Mala Abdullahi ne, daga ina?
Ina maka fata alkhairi, ustazu.
Masha Allah, barka ne.
To masha Allah, ya ƙoƙari kuma?
Alhamdulillah.
Ina ta ka murnan yin wannan nasihar, ko kuma in ce wannan bayanin akan su Ado Musa. Ka duba ka gani abun saboda Allah.
Kwarai da Sun yi shiru, dama ba annabin ba ne a gaban su.
Ina ƴan uwansa? Ina shi wannan, me sunansa, mai Abul Fatai? Ya fito mana da ya ce kai, wanda dan uwanmu a nan muna tare da shi, amma a nan yayi kuskure, kawai ya faɗi wannan.
Wallahi sabila da ba annabin ba ne a gaban su, dama ba lissafin annabi a cikin lamarin sa, 'yan iskan gari ne kawai.
Da Allah kuma ka duba sauran wa'annan din, irin su Madatai na Kano.
Duka sun yi tsit.
Sauransu, su Janaidun da waye Sadauki da wannan, me sunansa, Goza Koza.
Duk sun yi tsit.
Duka ba wani wanda ya fito ya ce kai, wannan abun da ya wane ya faɗa ya yi su da baka, ya yi kuskure.
Gaskiya ne.
Haka shi ma zai zo ya nemi afuwan ku yanzu yanzu.
Gaskiya ne.
Tare da shi a nan babu wanda
Haka ne, ƙwarai da gaske, babu wanda yi, ba annabin ba ne a gaban su.
Yawa.
Ba annabi ba ne a gaban
Ba shi ba ne a gaban su. Akan maganan wani malamin su wa, akan maganan Inyas. Ka zo ka maimakon ka faɗi ma abin da Inyas ɗin ya faɗa ka tsaya, sai ka zo ka danka da naka a sama. Shi ma nashi abin da ya faɗa bai dace da janabin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba.
Gaskiya ne.
Kuma bayan wannan kai ma ka tattaro naka ka zo ka yaba.
Gaskiya ne.
Amma ka duba wa'annan duk wa'annan suke muku hayaniyan nan, su ce kaza, su ce kaza, aka rasa guda ɗaya wanda zai fito ya ce kai, wannan abun ba ma tare da shi.
Gaskiya ne sosai ma.
Ka duba Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya kara masa lafiya da basira.
Amin ya rab. Amin ya rab.
Abun da ya faɗa daidai ne ba.
Daidai ne.
Daidai ne ba.
Sun sani kuma daidai ne.
Daidai ne ba, amma duk da haka daga cikin wasu Ahlus sunna sai da suka fito suka ce abun da ya faɗa daidai ne, amma yanda ya furta kalmar.
Amma ba usulubi, yan usulubi kenan.
Ba usulubi.
Masu bautan son zuciya.
Su ma sun yi son zuciya.
Kwarai da
Da wannan sai da suka fito suka ji abun ga dan nauyi nauyi sai da suka faɗa. Amma ka duba wa'annan munafikin na gaya ma.
Duk sun yi shiru.
Yanzu ne wannan munafikin wai Sarki Zaki nake gani yana magana, yana cewa ai Ado Musa ya yi abun da Nasiru Ado Musa ya yi abun da za a yaba mishi saboda ya fito ya kare. Ba irin wannan ba ne.
Babu.
Za ka fito ka gaya mata magana, ka zo ka ce na janye.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske, annabi ba abun wasa ba, annabi ba abun wasa ba.
Yawwa.
Gaskiya ne.
Zagi wani malami ko wani abu yake malami ya yi fassara ga daga baya gano ya yi kuskure, sai ya yi apologize.
Kwarai da gaske.
Mutane su fahimta.
Eh, ƙwarai da gaske.
Wannan ai ba na
Ina wannan ba na abun nan ba ne.
Allah Ubangiji ya kara muku
Amin ya rab. Jazakallahu khairan.
A Makka Allah ya sa a yi karatu mai albarka.
Amin ya rab, amin ya rab. Ga wani dan uwa yana kan layi ya jima, za mu ɗauke shi. Jazakallahu khairan.
Allah ba laifi ya ɗauke.
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka dai, da wa muke tare dan uwa? Wa alaikum assalam wa rahmatullahi, da wa muke
Kana tare da Abu Ja'far.
Masha Allah, barka Abu Ja'far, daga ina?
Daga nan ƙasar Cote d'Ivoire, na san zaka sani saboda muna ami ma.
Masha Allah, barka dai Malam Abu Ja'far.
Wallahi alhamdulillah, Malam Albani, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rab, amin ya rab, amin ya rab.
Wato malam, yanzu muke tashi da karatu sai na ga wani abu cewa wace ya janye wannan kalma, wace irin janyewa shi yayi?
Shine ya janye, ma'ana ya tuba kenan.
A'a malam, to akwai tuba ga wanda ya zagi annabi?
Ai shi yasa muka ce janyewansa ba zai masa amfani ba, dole sai an masa hukunci.
Wannan janyewa, yanzu nake kallon littafin Al-Allama Ibn Salih Al-Uthaymeen.
Na'am.
Ƙarƙashin shara wannan hadisi yayi bayani game da shi wanda ya ci la yahillu damu mar'in muslimin illa bi ihda thalathin. Karkashin wannan sai ya ce wanda ya yi ridda.
Na'am.
Sai ya kawo bayani.
Na'am.
Ya hukuncin wanda zagi annabi sallallahu alaihi wasallam, ana kawo tubarsa ko ba a karɓa?
Wanda ya zagi annabi musulmi ne, wannan mun yi bayani a farkon karatunmu.
Mun yi bayani a farkon karatun.
Alhamdulillah.
Mun yi bayani. Ko da ya tuba ya bata wa kanshi lokaci.
Shi madatai. Wancan munafiki madatai. Ya ce Dr. Idris ko da ya tuba hukunci su shine ni.
Shine hukuncin kisa, jininsa ya halatta.
Yace kisa, ya ce sun yarda da abin da Ibn Taymiyyah faɗa. To alhamdulillah da yake Dr. Idris bai zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Shi wanga ya zaga ya tabbatar.
Kwarai da gaske.
Wallahi kada ya yarda da wannan.
Gaskiya ne.
A taka musu wuta.
Gaskiya ne.
Yadda sun ka yaya ta abin duk duniya ta dozahi. A fito a yi ta rudud, a yi ta muhadarori a kansu.
Insha Allah, Allah ba zai bar abin ya tafi haka ba. Allah ba zalibi ba ne, Allah ba ya zalunci.
Wannan janyewa kar ta rudi mutane ha, wallahi munafikai na yana cikin tunda yana cikin abi gami suna ne a diwani situdin ba mu yarda da wannan janyewa ba.
Gaskiya ne.
Kuma su ƙone wannan littafi na shi.
Gaskiya ne, Allah ya saka da alkhairi.
Wani munafiki wanda bawa Allah ne ma dokta sharri.
Gaskiya.
Eh. La ilaha illallah, subhanallah.
Gaskiya ne. Allah ya rufa asiri.
Wallahi ba mai da wannan janje.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Malam na Allah a ci da bayyana wannan.
Gaskiya ne, insha Allah.
Muke roƙo ya ƙara muku ƙarfin gwiwa, ya ba ku lokaci.
Amin ya rab, amin ya rab, ya rab.
Kamar a can da kun neman ilimi, Allah ya ba da ilimi albarka.
Ya rab.
Malam wallahi Na ji daɗi wannan haɗuwa da muke a wannan lokaci.
Ya rab. Jazakallahu khairan.
Yanzu nake kallo Alkanawi da yake shi ma bai tashi ba, to na yi ƙoƙari in same shi. Kira yayi yawa.
Na'am, Allah.
A bubbuga fito saboda abin da ya sa yayi wannan janyewa, karatun da Malam Bashir yayi babu taluga, babu inda zai samu nasara.
Haka ne, Malam Bashir ya masa babban duka, sannan jiya Malam Jamil shi ma daga garin Bauchi, shi ma Malam Jamil daga Bauchi shi ma ya masa duka sosai.
Wala to wannan karatu na Malam Bashir da Malam Jamil da yake babu mafita, wallahi shine ya janye wannan magana.
Gaskiya. Gaskiya ne, gaskiya ne, Allah ya saka da alkhairi.
Wanda ya bibi Malam Bashir ya san cewa yayi karatu, yayi niƙadi na ilimi akan wannan baiti din.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, Allah ya saka da alkhairi.
Wanda an samu daga cikin almajirin shehi wanda shi da kai ne ya san shehi yayi kuskure, shi bai rubuta wannan magana ba, shi wanda Malam Bashir ya magana ce.
Gaskiya ne, Allah ya saka da alkhairi.
Ai wannan kuskure, Allah ya saka alkhairi.
Amin ya rab. Jazakumullahu khairan.
Allah
Amin ya rab. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa karamaka Allah, barka da yamma.
Barka dai, kamar Malam Anas ne muke tare da shi.
Alhamdulillah, Anas ne.
Okay, masha Allah, barka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Akramaka Allah, muna tare da kai, muna jinka.
Na'am, akramaka Allah, ina gajiya. Ko wana program ne wala?
Eh, muna program ne.
Da to afwan, ba kiran program ba ne kam.
Okay, to masha Allah. Jazakumullahu khairan.
Eh, amin amin. Za mu dan yi magana ne?
Eh, to bari sai mun karasa kenan. Muna dan tattaunawa akan tuban da shi wannan Nasiru Ado Musa ya ce yayi ne akan zagin Annabi da yi.
Eh, dama na'am, akwai yan damuwa ne guda ɗaya ne.
Okay.
Anas ne nasu Alkanawi.
Okay, to ba matsala, ina zuwa, ina zuwa. Okay, jazakumullah. Na'am, wannan kenan yan uwa, ina ga kusan iya ɗaukirar da za mu ɗauka kenan, sai a yi haƙuri sai wani lokaci. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wallahu rasul alam.